Bayani akan ayyukan soji na kowane sati mai lamba 0027 na shekarar 2022. A ƙoƙarin da take yi domin cika alkawalla daban-daban da ke bisa kanta, rundunar sojojin Nijar FAN na ci gaba da ayyukan yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai da kuma tabbatar da zaman lafiya a filayen daga daban-daban. A yammacin ƙasa, a shiyar arewacin Bankilare, rundunar ta FAN ta fuskanci wani kakkausan mai da martani tare da fatattakar maharan ta sanya tilas suka ramta cikin nakari. A sakamakon ayyuka daban-daban na Operation Niyya da ke gudana a yankin yammacin Bankilare da kuma kudancin Tera, dakarun sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda biyar tare da lalata babura 12 da kuma wata motar ɗaukar kaya mallakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai. A tsakiyar ƙasa, a shiyar da ake aiwatar da ayyukan farautar bishiya, wani rukunin jami'an tsaro da ke shiga tsakani domin amfanin wani ƙauye da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai wa hari sun afka cikin wani kwanton ɓauna. An kawar da ɓarayi 12 yayin mai da martanin. Akwai jami'ai guda biyu da suka samu rauni amma ba sosai ba, da mota biyu da suka lalace a ɓangaren namu dakarun. A arewacin ƙasar, a shiyar tsaro ta takwas, an kama motoci bakwai waɗanda ba su da tambarin mota, cewa da plaque a turance, a cikin wannan makon. Wannan aikin ya faru a cikin wani wuri da ake kira Dunkatsan. A cikin wannan lokaci har ila yau, wata tawagar dakarun jami'an tsaro ta kama fakiti 182 mai nauyin kilogiram 91 na hodar Iblis da ƙwayoyin tiramal 49,600, bindigogi biyar da suka hada da nau'in FAL da nau'in AK Karansat guda uku da kuma albarasai. Biyo bayan wani fashi da makami da aka yi a kan hanyar Madama Tumo, shiga tsakanin da tawagar dakarun da ta fito daga yankin ta yi nasarar ceto mutane bakwai. A gabashin ƙasar, a sashen shiya ta huɗu, haɗin gwiwar dakarun haɗaka da ake kira FMM na ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro na shiyar. A wannan mako, al'amura sun lafa a duk faɗin wannan shiya da dakarun ke aiwatar da ayyuka.